Kuma tana muku fatan alkhairi. To, kamar yadda ya gabata a baya, mun yi magana akan za mu kawo alamomin sihiri kamar yadda dai muka ambata a baya. To, alhamdulillah, yau ma muna tare da malam. Allah ya da za mu yi ci gaba da wannan shiri namu kamar yadda muka tsara shi, mai suna Ƙarshen Matsafa da Bokaye. A yau kuma za mu yi magana ne insha Allah akan alamomin sihiri. To, kai tsaye malam, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, yan uwa musulmi, za mu tambayi malam da wasu alamomi ake gane wanda aka yi wa asiri, wanda aka asirce, ta yaya za a gane shi? Assalamu alaikum. ‘Ya'yan uwa musulmi, alamomi da ake gane cewa an yi wa mutum asiri, akwai gamammun alamomi wanda sun game gabaki ɗaya al'amuransa na yau da kullum. Ɓangare na addininsa, kamar yadda yake mutum idan aka yi masa asiri zai dinga kawar da kai. Idan ko mutum misali ya aka ga ya kawar da kai daga ambatan ubangijinsa, baya ambatan Allah, shi kanshi ya ga cewa ya yi nisa da lamarin ubangijinsa, to wannan mutum tabbas idan aka bibita an yi masa sihiri, wasu aljanu suna bibita, sakamakon su suke suna hana ɗan adam ambatan Ubangiji. Sannan za ka samu wannan mutum ya bijirewa ubangijinsa, baya ambatan Allah, baya zikiri, baya sallah, baya wani abu wanda zai kusanta shi da ubangijinsa ko karatun Alkur'ani. A nan na biyu yana magana ne akan karatun Alkur'ani. Man a'rada an Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." To, kaga anan bijirewa Alqur'ani kenan. Allah ka kiyashe mu. Sai rashin damuwa da aikin ta'a. Mutum ba zai iya yin aikin ta'a ba wanda zai iya yi wa ubangijinsa aikin ta'a. Wannan abin da ya shafi addininsa ne. Sannan mutum ya dinga yawan mafarkai masu ban tsoro. Masu ban tsoro na daga cikin abin da ke haddasa wannan mafarkai masu ban tsoro, rashin yin addu'a kafin mutum ya kwanta bacci. To, wannan ƙin yin addu'ar kwa zai sanya dukkanin wani sihiri da za a yi masa ko asiri zai huda shi, zai same shi. Amma idan ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Falaki da Nasi, ka karanta Amanar Rasul, to insha Allahu, da Qul Huwallahu, insha Allahu, ko baka yi guntun addu'o'in ba, idan baka iya ba, waɗannan dai kusan kowa iya su. Idan ka yi su, in Allah da za ka rabu da wannan yawan mafarka mafarkan da kake yi masu ban tsoro, ko ka ga an jefo ka daga sama, ko ka ga an ɗauki wani ƙaton abu za a buga maka, ka firgi ka tashi daga bacci. To, wannan duk yana daga cikin alamomin da ake gane mutum an yi masa sihiri. Sannan za a samu mutum da raunin hankali. Raunin hankali yakan haukace, yake sa mutum ya haukace ma kwata-kwata. To, wannan haukacewar kaga kenan abu ne da zai nuna sihiri, tunda akwai sihirin da ake yi kawai za a haukatar da mutum, kawai a sa shi ya haukace, dinga bin bola, ya zama mahaukaci. Kuma mutumin da yake mahaukaci babu addini a tattare da shi, babu yadda za a iya yi wa Allah bauta. Sannan sai rashin jin kunya. A gaban kowa wanda aka yi sihiri zai iya yin abu, ba zai ji kunya ba, ba zai ji kunya komai ba. Bayan mai daga cikin addininmu kunya tana ɗaya daga cikin yanki na imani. Kunya, musulunci yana girmama kunya sosai. To, mutum zai zama baya jin kunya kwata-kwata. Sannan zai dinga yawan firgita. To, kaga yana yawan firgita, ta ya za a iya samu nutsuwar da zai iya ambatan Ubangiji, ko ya astaghfirullah, ko ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kullum yana cikin razani da tashin hankali da firgici. Allah ya kiyashe mu. Sannan akwai Shiga halin baƙin ciki, ko da yaushe mutum za ka gan shi yana cikin halin baƙin ciki, kana taɓa shi sai masifa kullum, ko ya zauna ya yi shiru, zuciyarsa tana tafarfasa, ka rasa me aka yi masa, shi kansa ya rasa me aka yi masa. To duka wannan abu ne wanda ya shafi addininsa. Sakamakon mai wannan ba zai taɓa samun nutsuwar da zai gabatar da addini ba. Sannan zai kasance yana cikin rashin nutsuwa, ko da yaushe ka gan shi kamar firgitacce, ya yi nan kazar kazar, ya tafi nan kazar. Shi kanshi idan ka ce wani ina za ka, bai san inda ya ba, ba shi da nutsuwa kwata-kwata a tattare da shi. Sannan za ka samu mutum da yawan damuwa, abu kaɗan sai sa shi ya dinga damuwa, ko ma ya kai shi ga yana ta kuka, ka rasa me ya dame shi. Bawan Allah, an yi masa sihiri. Allah ya kiyashe mu da masihirta da kuma masu taimakonsu. Sai na biyu, akwai ɓangaren mu'amalarsa da al'umma. Ɓangaren mu'amalarsa da al'umma kanta sai ta canja. Za ka samu mutum da yaudara, wani za a yi masa sihiri ne kawai a sa shi ya zama mayaudari, da rashin mayar da hankali akan komai, ba abin da ya dame shi. Yanzu za ku yi magana da shi ya saba, bai dame shi ba. Wannan an sa an yi masa sihiri ya zama a haka. Akwai rikice. Sannan akwai wasu wanda kuma za ka same su halinsu ne a haka. Allah ya kiyashe wanda wannan mummunar ɗabi'a. Akwai kuma rikicewa a cikin al'amura. Mutum in ka haɗa masa 10 da 5 ka ce lissafa maka, ba zai iya ba, ya ruɗe, ya rikice. Dukkan waɗannan abubuwa yana dangane komawa ne kan mu'amalarsa da al'umma. In ma dai ɗan kasuwa ne, a sanya ya rikice, ba zai iya lissafa kuɗi ba, mutane su dinga cutarsa, har daga ƙarshe ya zo ya karye. Ana yi wa ɗan kasuwa wannan abin, Allah ya kiyaye. Sannan sai yawan fusata da fushi mai tsanani, wanda da za ka tambayi mutum meye abin da ya sa kai fushi, bai sani ba shi ma, kawai shi dai yayi. Kana taɓa shi tamkar wuta, sai masifa, sai bala'i. Sannan wannan duk nau'in na sihiri da ake yi wa mutum wanda za a kawar da hankalinsa. Sannan akwai rashin son aiki, ko kokwanto akan aikin. Idan ya kasance ma'aikacin gwamnati ne ko wani kaza ne ko ma'aikaci na wani gu babba, ana yi masa sihiri, za ga mutum an yi masa sihiri, ya je ma aikin baya son ya yi, ko yana aiki a wata ma'aikata ya kasance baya yin, abokan aikin za su yi masa sihiri, za su iya masa sihiri, kaga aikin baya son yi, ƙarshe a zo a kore shi. Wannan duk ba abin da baya faruwa. Allah ya kiyashe mu. Sannan sai mutum ya janye wa iyali. Miji kwata-kwata ba ruwan shi da matarsa, ba abin da ya dame shi da ita, ba zai je kusance ta ba kusanta irin ta aure, ko ita ta ko a yi wa mace wanda ba za ta kula mijinta ba kwata-kwata. Ƙarshe dai mijin nan ya dinga musguna mata, ko ita ya zama mijin nan ta gan shi a yanayin da yake ciki, misali ba abin da ya dame shi, ko kwanci ma'amala aure da ita, to wannan abin zai jawo ƙarshe su rabu. Wanda kuma su dama wanda suka wannan sihirin abin da suke buƙata kenan, su kori mace da gidan mijinta wajen su sanya mijin ya zama mai rauni, ba abin da ya shafe shi, yana kallon matarsa kamar ɗa namiji ɗan uwansa, ba ta iya bashi wani sha'awa. Duk wannan nau'e-nau'e na sihiri wanda ake yi a wannan zamani namu ko da zamanin da ya shuɗe ma, Allah ya kiyashe mu. Sannan akwai ƙuncin rayuwa. Kaga mutum ya shiga ƙuncin rayuwa, ka rasa meye dalili. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Sihiri aka yi masa, kuma Allah ya ƙara tsare mu daga waɗannan masihirta, la'anannun mutane, la'anannu wanda ba sa iya amfanuwar komai a cikin al'umma. Sannan akwai yawan tunanin abubuwan da ba su faru ba. Mutum kawai kuna zaune, baka zage shi ba sai ce ka zage shi, ya kama faɗa, ko baka yi kaza ba ya ce ka yi, abin bai faru ba, ko ya zo baka labari shi yana kamar ya faru ko bai faru ba. Ana masa wannan ne sihirin da aka yi masa shi yake tasiri a kansa. Allah ya kiyashe mu. Akwai yawan mantuwa. Mutum ka same shi yau kun yi magana da shi, gobe in ka zo da za ka zo ka ce masa wane mun yi magana kaza da kaza, zai daki tsalle, ya doki kafa, ya ce ina shi ba ku yi wannan abin da shi ba. An sa masa mantuwa a sihirin da aka yi masa. Allah ya kiyaye.
Allah shi kyauta, kuma Allah ya ƙara tsare mu da masihirta. Akwai kyama mai tsanani ga iyali. Kaga mutum ya kyamaci matarsa kwata-kwata, in ta doso shi ma sai ya ji tana wari, ko shi idan ya doshi matarsa sai ita ta ji shi yana wari. Ƙarshe dai su zo babu sai kyara sai bakar magana tsakaninsu, babu wani abu wanda yake na kyautatawa ne a tsakaninsu. Sannan akwai rabuwar auren kanta. Ƙarshe mutum ya zo ya sihiri, shi kan shi an ce ya aka ka saki matarka, bai sani ba, ya ce kawai ne na sake ta ne, kuma yana son ta. Ko ita aka ce ya aka kika rabu da mijin, kika zazzage shi, kika ci masa kwala, kika mare shi, kika masa kaza, kika ce in kai dan halak ne ka saki, za ce ban sani ba, ban san nayi wannan abun ba. To duk wannan abubuwa ne da suka shafi sihiri. Eh, Allah ya kiyaye. Sannan sihiri ana iya yi wa mutum wanda za a makantar da shi. Eh, a yi masa sihiri a makantar da shi ya zama makaho kwata-kwata ya daina gani. Ko akwai kuma wanda za a yi mutum sihiri a haukatar da shi kwata-kwata ya daina, hankalinsa ya gushe, shi kenan kuma shi har ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki abinsa. Allah ya kiyaye mu. Sannan akwai sihiri kala-kala da ake yi wanda alamomi ne da idan an yi su za ka tabbatar da cewa an yi maka sihiri ko kuma wani ya gane maka. Sannan akwai ɓangare na lafiyar jikin ɗan adam kanta, ita kanta lafiyarsa tana taɓuwa ta dalilin wannan sihirin da aka yi masa. Eh, za ka iya samun mutum an yi masa sihirin, abin ya haddasa masa ko da yaushe zuciyarsa tana bugawa, tana bugawa, tana bugawa. Eh, ko ka samu mutum yana yawan samun rawar jiki. Eh, ko da yaushe jikinsa yana kyarma, yana kyarma, yana kyarma. Shi kansa shi ba tsoho ba, amma kuma jikinsa yana rawa. Allah ya kiyashe mu. Akwai yawan barci, mutum kamar kasa, daga ya kwanta sai bacci, daga ya kwanta sai bacci, kuma shi an je an tabbatar da lafiyarsa cewa ba shi da wata shawara. To yawan bacci kuma yana nakasa jikin ɗan adam. Allah ya kiyaye. Ko da yaushe ya kasance yana cikin kasala, ba zai iya komai ba, baccin ba zai yi ba, amma jikinsa tamkar an yi masa duka, kuma shi ba shi da wata cuta wadda ta haddasa masa haka. Gashi a kwance amma ba zai iya komai ba, ko da yaushe cikin laulayi kamar mace, ko macen ma haka, mace mai ciki, ita kanta macen sai mai ciki take cikin wannan yanayi. Allah ya kiyashe mu. Sannan akwai yawan samun ƙarancin numfashi, musamman idan mutum yana bacci da daddare, numfashinsa yakan iya ɗaukewa kwata-kwata ta dalilin sihiri da aka yi masa. Akwai yawan mafarkai kuma masu ban tsoro, wannan mun ambace su a baya. Sannan akwai raunin gani da kuma ƙarewarsa, wannan ma mun ambace shi a baya. Idansa zai makance kwata-kwata ko ya daina gani sosai, ana yi wa mutum wannan sihirin. Sannan kuma yana iya ma zama makaho kwata-kwata, a makantar da shi, ko wani a mai da shi bebe, kurma, baya magana kwata-kwata. Duk nau'e-nau'e ne na sihiri kamar yadda suke gabata a wannan zamani namu da zamaninnukan da suka shuɗe. Allah ya kiyaye. Sannan sai yawan ciwon kai mai tsanani, samu mutum yana yawan ciwon kai mai tsananin gaske, to wannan shi ma nau'i ne na sihiri da ake yi wa mutum, wanda Allah ya kiyaye mu da waɗannan masihirta. Sannan akwai canjawar launin fata, musamman fatar fuska, fuskar mace ko fuskar namiji kaga tana yankwanewa. To wannan duk nau'i ne na sihiri wanda akan yi wa ɗan adam shi, wanda domin a raba shi da al'amarin da ya shafi addininsa ko ibadarsa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara tsare mu daga masihirta da matsafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, idan wannan.